Ok guys, barka da warhaka. A wannan bidiyo zan nuna muku hanyoyin da za ku bi ku samu kyautar dollars cikin sauƙi kuma a hanya mafi sauƙi. Just kawai ana da buƙatan ka yi upload, ka yi downloading da kuma register ne na wani sabon application. So za a baka kyautan dola, takan iya yiwuwa $50, 30, 20, 10 ko kuma biyu ko uku. Ya danganta da yanayin powerful da kuma sa'an da ka ci. Wannan experiment ne ko kuma mu ce game changer ne wanda za su suka ciro sabo domin su faɗakar ko kuma in ce su jawo mabiya da yawa a website nasu. So ba kowane irin website ba ne illa a OKX buy and sell crypto. So wannan idan baka taɓa rajista ba ko ka taɓa rajista, za ka yi amfani da tricks nan da za mu yi so domin kai ma ka samu naka. Ko ka taɓa rajista, sai ka tsaya ka ga yadda za ka bi. So guys, da farko za ka yi install ɗin OKX. To ana siya ita ma kamar Trust Wallet ne, kamar Binance ne. Abin da za ka yi a Binance za ka iya yi a OKX. Komai simple kamar yadda ka gani. Bari ta sauka muga. Ok guys, bayan ta sauka sai ka yi open nata kamar haka. So za mu yi rajista tare, ni ma ban taɓa rajista ba. So that means za mu ga yadda ake samu da kuma yadda ake aiki da shi. Ok, za mu danna nan inda aka ce sign up domin mu samu wannan alherin tare. Ok guys, ta ɗan saman nan za ka kalli inda aka ce phone number or Gmail. So ni na yi amfani da Gmail. So Gmail zan yi amfani da shi. Na referral commission. So akwai wani code da zan ajiye maka, za ka sanya a nan gurin. So ka sanya shi in kana so. Ok, nan gurin akwai wani code da zan bar maka su, ka sanya su a nan gurin. Ba sawa za ka yi kamar yadda na sa ba, za ka je ka kwafo wannan code ɗin ne a description. Bari mu kwafo. Ok guys, ga ta nan. Paste, sai ka yi sign up. So kar ka ce za ka ɗauki nawa wanda ka ga na amfani da shi. Ok, sai mu ɗan jira ya wuce. Ka yi copy na shi a description. Ok guys, abin da ake so ka yi a nan gurin, za ka taɓa kan wannan, za ka taɓa kan haka. So sai ka danna ok, run. Ok, bari ya ba mu wani daban. Ok guys, abin da ya kamata ka kula da shi a nan gurin sama saman nan, za ka ga wannan mai bakin kunkurin shine a farko, to ka taɓa wannan shine a biyu, ga na uku, sai ka danna nan inda aka ce ok. So sai ka kula ta saman nan, ga 1, ga 2, ga 3. Ka dinga kula a nan za su dinga baka. So ka kula dai, ga 1, ga 2, ga 3. Ok, so za a tura code a Gmail naka ko phone number, ya danganta da me ka yi amfani da shi. Ok, ka sanya code ɗin zai wuce ka haka nan. Country, sai ka zo nan, Najeriya nake. In a Chad kake ko ma ina kake, ka zaɓi ƙasarka. Ni dai Najeriya nake, ƙasar mu ta gado. Ok, so ana da buƙatar login password. So wajen login password ana shan wahala guys. Za ka yi amfani da wannan guda huɗun da ka ce. Na farko, alal misali, sunana Mustapha, to zan ce kaga manyan baƙi na sa gaba ɗaya nan. Sunana Mustapha ne, gashi nan manyan baƙi most ko, to zan ce small na baƙi haka. So ka kalli ya yi good good wannan. So saura number, ƙarshen numban waya na ko farkon shi, ƙarshen shi ne 72. So ina nuna muku yadda za ku sa mai ƙarfi ne, password mai ƙarfi. In ba ku sa irin wannan ba, ba zai ba. So sai ka zo ka nan gurin, ko haka ma ka yi. In ka yi haka shi kenan, sai ka yi copy, ka yi copy nashi, ka je ka ɓoye saboda gudun matsala. Ka yi copy nashi, ka je ka me ka ɓoye saboda gudun matsala. So bari in sa nawa password. Ok guys, bayan dai kun sa, dole ne sai nan da ya muku good kafin ku iya yi. Sai mu danna next. Za ku samu alheri a ciki. Wow, congratulations. So za ka iya enable ɗin wannan, amma mu za mu yi skip for now. So akwai verifying ɗin irin.
So za ka iya siyan kayan da yake ƙasa da dola na single transaction. So za ka iya buy verified. Abin da ake so a yi a nan, ID number, NIN number ka da kuma basic information. Za mu danna verify now. Ok guys, Nigeria ga nan, sai ka zaɓa wanne kake aiki da shi. Ga nan driver license ko kuma national ID card, duk wanda kake da shi, amma zan yi amfani da national ID card. Sannan na upload. So sun ce use an original document and make sure you are corner of the meme. Check your liking to briefing meme. So ana son verification ne dangwar, wato verification ne wanda ake so dole ne ka riƙe wannan national ID card ɗin a hannunka, yanzu haka yana kusa da kai. Kamar yadda suka ce, use an original document and make sure you are corner and visible, check your me. Gashi nan dai, ka danna I am ready. Yanzu dare ne, ba za su bar ni in yi wani verification ba. Wannan abubuwan duk dare ne, ba zai yiwu ba. Zan bari da safe in yi nawa. Kai ma in akwai haske gurinka za ka iya yi. Yanzu kana rajista za a baka na.